31 ga watan 12, shekarar miladiya ta 2024, inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyu. Wanda a cikin muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyu Rahama, littafi da yake magana game da sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin darussa da za a iya samu a cikin sirar. Za mu dan waiwayi baya sakamakon sanarwar da ta gabata. Tarihi, sanin tarihi yana da muhimmanci sosai a cikin rayuwar ɗan adam, domin kasancewar tarihi shine kamar madubi, sannan kuma shine yake haskaka mutum inda ya kamata ya ma tunkara. Hakan ta sa tarihi ya zama to shine kwakwalwar kowace al'umma, shi take iya gane bayan ta yake da kuma sanya za ta tunkari gabanta, sannan kuma ta kuma yi ƙoƙari ta ga ta gyara halin da take ciki. Hakan ta sa tarihin yake da muhimmanci sosai, kuma yake da har yanzu akwai matsala? Okay. Shi yasa shi tarihi kusan ɗan adam yake muhimmanta shi sosai, saboda ta nan ne yake koyan kamar tajarub, wato al'amura waɗanda suka gabata na magabata, sannan kuma yake iya ciro darussa da kuma ababen izina. Hakan ta sa musulunci ya ba wa tarihi muhimmanci da girma sosai. Za mu iya gane haka idan muka kalli Alƙur'ani mai girma. Za mu iya cewa Alƙur'ani kusan ya kasu wajen gida uku. Akwai wani sashi, akwai kaso na farko, kusan yana magana ne game da abin da ya shafi tauhidin Allah da kuma kaɗaita shi da mutum, imani da wannan dai ɓangaren abin da ya shafi aƙida da kuma imani da Allah. Kashi na biyu kuma za mu iya cewa yana magana ne akan hukunce-hukunce da kuma tsare-tsare wanda musulunci ya zo da su. Kashi na uku kuma za mu iya cewa ya ƙunshi magana ne akan kissoshin annabawa da kuma tarihin al'ummomi waɗanda suka gabata. Ulul albab yake cewa ya kasance a cikin labaransu, a cikin kissoshinsu, akwai abin izina ga masu hankali. Kuma dama wannan shine makasudin tarihi. Shi tarihi ana karanta shi ne, ana kuma bincika sa ne ba don kawai daɗin labari ba, ko kuma kawai mutum ya kasance ya san wani labari, ko kuma ya samu, me zan ce ne, ya samu ɗan kashe lokaci ba. A'a, ana karanta shi ne domin ya zama to an samu izina, an kuma samu darasi ta yadda za a san yadda za a tunkari gaba. Game da shi kansa tarihin, malamai suna magana a kansa, kamar As-Sa'di a cikin tafsirinsa, inda yake magana akan ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa: "Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan mushrik." Ce shi din mai karkata ne, yana karkata mushrikai ba. A ƙarƙashin wannan ayar, As-Sa'di yake faɗa cewa a cikin wannan ayar akwai hathun ala ilmin tarikh, wato kamar akwai kwadaitarwa kenan na shi kansa sanin ilimin tarihi. Yake cewa wa annahu tariqun li raddi kathir min al-aqwal al-batila wad-da'awa allati tukhalifu ma ulima min at-tarikh. Yake cewa sannan kuma shi tarihi hanya ce da ake iya mayar da martani daga maganganu masu yawa waɗanda suke na ƙarya ne, waɗanda suka saba abin da yake sananne a tarihi. Me yasa ya faɗa haka? Saboda kamar yadda ayat ta nuna, ta nuni ga cewa Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahude ba ko kuma Nasari. Yahudawa da kuma Nasara, Kiristoci kenan, suna da cewa Annabi Ibrahim nasu ne, yayin da Yahudawa suke cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, haka nan su ma Nasara su ma suna cewa Annabi Ibrahim ba Nasari ne. To idan ka bi tarihi zaka ga cewa Annabi Ibrahim, Nasara ko kuma ka ce Yahudawa, kusan suna asalin su yana koma ne zuwa ga Annabi Musa. Haka nan Nasara asalin su yana koma ne zuwa ga Annabi Musa. A tarihance kuma waɗannan duk sun zo ne bayan Annabi Ibrahim. To kaga kenan bayan da za a ce Annabi Ibrahim ya kasance ba Yahude ne kuma Nasara ne, saboda waɗanda ake danganta addinin gare su duk sun zo ne a bayansa. Da wannan ne As-Sa'di da ya kalli wannan ayar kuma sai ya ciro wannan fa'ida ta muhimmancin ilimin tarihi da kuma irin rawar da yake takawa wajen gudunmawa na tsare tunanin mutane da aƙidunsu da kuma abin da ya shafi rayuwarsu. Ilimin tarihi yana da ma'anoni, yana da amfani da yawa. Yana da amfani da yawa. Daga cikin amfaninsa shine sanin ilimin tarihi, ko kace sanin tarihi, yana ƙara ƙarfafa imani, yana kuma ƙara ƙarfafa yaƙini da gaskiyar saƙon Musulunci wanda annabawa suka zo da shi tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin a karanta ilimin tarihi ne zaka gane, zaka ga irin yadda shi kansa addinin ko kuma yadda wasu al'ummomi suka gabata, yadda sanda annabawansu suka zo musu da sako na neman shiri, na neman su hau su bi tafarkin Allah, amma kuma suka kangare, ƙarshe kuma sakamakon su kuma ya zama bashi da kyau, sakamakon ƙarshe kuma ya zama na annabawa ne da kuma waɗanda suka yi imani da su. Lalle karanta ilimin tarihi zai ƙara ƙarfafa maka ka gane cewa lalle makoma ta ƙarshe tana ga muminai ne, sannan kuma imani wanda ya ce zai tunkare ta ko zai kama ta cikas inda zai je. Menene dalili? Shine abubuwan da suka faru a baya, tarihin al'ummomi waɗanda suka gabata, wanda Alƙur'ani ya gaya mana wasu, sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaya mana labaran wasu, haka nan ma kuma labarai waɗanda suke sanannu a cikin littattafan tarihi. Haka nan kuma daga kuma cikin alfanun tarihi shine kuma yana kuma ƙara mutum sabati, yana ƙara tabbatar da daga-dagansa, ba zai karaya ba, ba zai tsorata ba, ba zai zamanto ya cire tsammani ba, ya kuma fidda rai. Kamar yadda wannan kuma yana ɗaya daga cikin hikimomin da ta sa Allah subhanahu wata'ala yake yawan ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarai da kuma kissoshi da hikayoyi na annabawa da kuma al'ummomi waɗanda suka gabata, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak." Yake cewa da haka ne muke baka labaran manzanni waɗanda suka gabata, muna haka ne saboda mu tabbatar da zuciyarka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga damuwa sosai ƙwarai da gaske sakamakon yadda ake karyata shi, ake nuna mai adawa, ake fito na fito da shi, wanda za mu zo za mu gani, za mu ga haka a cikin sira idan muna karantawa. To wanda hakan yana sa mai damuwa sosai. To sai Allah subhanahu wataala kuma sai yake gaya mai kisoshin annabawan da suka gabace shi kan cewa ba fa shi fa ba ne farau ba, kuma dama haka hanyar ta gada, ita hanya ce wacce ba a shimfiɗe take da furanni ba ko kuma da jan kafet ba, hanya ce daman ta gaji haka, cike take da kayoyi, cike take da abubuwan da ake ki, amma kuma sakamakon ƙarshen kuma na muminai ne, na waɗanda suka bi tafarkin Allah ne. To duk wannan yana ɗaya daga cikin alfanun shi sanin tarihi. Haka nan yana daga cikin amfanin sanin tarihi shine a tarihi, sanin tarihi zai sa mutum ya fahimci sunnonin Allah waɗanda da su Allah yake gudanar da duniya gaba ɗaya. Mun san cewa Allah subhanahu wataala bayan ya halicci duniya, to ya sanya wasu sunnoni. Sunnonin nan su ne kamar wasu dokoki da wasu ka'idoji wanda da su Allah yake gudanar da ma duniyar, ta yadda duk wanda ya saba wannan sunnar, to kuma ba zai iya cimma abin da yake so ba. Haka nan kuma wanda ya bi wannan sunnar ita ce ko shine kuma zai iya cimma abin da yake so. Kuma ita sunnar Allah ba ta canzawa, ba ta sauyawa, kamar yadda yake faɗa cewa: "Falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila." Ba za ka taɓa samun canji game da sunan da sunnar Allah ba, ba za kuma ka taɓa samun sauyi game da sunnar Allah ba. To wanda yake karanta tarihi zai ga sunnar Allah game da ibtila'i, kan ce wato sunnar jarabawa. Allah yana da sunnar jarabawa cewa muminai dole sai ya jarabce su. Wannan sunna tabbatacciya ce akan muminai. Don haka kasancewar mutum mumini ne, wannan ba ta nufin cewa shikenan ya sha, shikenan zai rayuwa mai daɗi a duniya, shikenan ba zai fuskanci wani ƙalubale ba. A'a, hakan yana nufin cewa lallai tabbas sai Allah ya jarabce shi. Haka nan kuma a nan kuma mutum zai ga sunnar nasara, nasara ga muminai, muminai kan cewa su ne a ƙarshe masu nasara. Wannan shine asalin sunna. Idan ya kasance ko ba su nasara ba, to kuma akwai hanyoyin da ya kamata su bi ne wanda kuma ba su ba, da haka matsalolin daga su ne. Haka nan kuma a nan zai ga sunnonin Allah, sunnar Allah game da halakar da azzalumai da kuma waɗanda suke kangararru. Duk a cikin tarihi duk zai ƙara fahimtar waɗannan sunnonin, zai kuma gane yadda Allah yake gudanar da duniya gaba ɗaya. Haka nan daga cikin alfanun tarihi shine tarihi a musulunci yana da kusan kaso mai girma a cikinsa, kasancewarsa yana da alaƙa da hukunce-hukunce da ake yi a cikin musulunci. Alal misali, akwai abin da ya shafi irin su hajji. Hajji kusan yana da alaƙa da tarihi tunda lokacinsa lokaci ne wanda yake da alaƙa da tarihi. Haka nan zakka shi ma yana da alaƙa da tarihi, tunda mutum ya zai san dukiyarsa ta kai nisabi shine ya san sanda dukiyar tasa ta kai nisabi, zai bukin ɗin lokacin da ta kai nisabi, sai ya jira shekara ta zagayo. Kaga daga nan zai kuma sake duba ya gani cewa tana nan akan nisabin ko kuma. Kaga shi wannan yana da alaƙa da tarihi tunda lissafi ne na lokaci. Haka nan kuma batun azumi, batun iddar mai saki, batun bashi, Da dai sauran makamancin haka, wanda irin waɗannan matsalolin ne ta sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fitar da tsarin kalanda a tarihin musulunci. Domin a da har zuwa zamanin Sayyidina Umar babu wata kalanda kwa ɗaya da ake bi wacce kusan ake lissafa tarihi da ita. Akwai dai watannin ne, akwai su Muharram, su Safar, su Rabiul Awwal, har dai zuwa ƙarshe, amma kuma babu wata kalanda kwa ɗaya wacce ake bi a matsayin ita ce ake lissafi da ita, wanda hakan ya haifar da matsaloli da dama. Sai kaga wani ya karɓi bashin wani, sai ce zan biya ka, zan biya ka a watan Shawwal. Sai Shawwal din ya zo kuma idan an rutsa shi sai ce shi ai ba Shawwal din wannan shekara yake nufi ba, ta wata shekara yake nufi. To haka haka kuma sai a ta samu matsaloli, a ta samun saɓani, wanda dalilin haka ne Umar ibn Khattab ya sanya tarihi, ya sanya tsarin kalanda wanda tsari ne wanda na tarihi, domin ya zamanto ya an iya kiyaye haƙƙoƙin mutane, sannan kuma an iya kuma aiwatar da ibada da kuma makamancin haka. Haka nan kuma daga cikin alfanun tarihi kuma shine kuma yana kuma ƙara wa mutum alfahari, musamman ma idan musulmi ne, yana ƙara mai alfahari da al'ummarsa. Idan ya karanta tarihin al'ummarsa ya ga yadda aka samu wasu zakakurai fitattu waɗanda a duniya ba taɓa samun irinsu ba, wannan za ta sa ya ƙara alfahari da al'ummar tasa, sannan kuma ya kuma ƙara zage, ya ƙara zage dantse domin ya ga cewa ya yi koyi da su, sannan kuma ya kuma cire mai kaskanci da kuma kamar irin da kuma kallon da yake wa waɗanda ba musulmai ba a matsayin abin koyi. Idan ya karanta tarihin sa ya ga yadda yake cike da rahama, ya ga yadda yake cike da tausayi da jin kai, ya ga yadda yake cike da adalci da tausayi, to wannan za ta sa kuma ya ƙara girmama, ya ƙara jin cewa lallai shi ɗin dan ya fito ne daga wata al'umma wacce a duk duniya ba taɓa yin irin ta ba. Wannan shi tarihin musulunci kusan shi ne kaɗai yake banta da wannan. Sauran tarihin al'ummomi za ka iya ganin cewa wata al'umma suna ko kuma wasu al'ummomi suna girmama wasu, wanda watakila a mizani in aka ce za a auna su a mizani na kamar akhlaq, wato kyawawan ɗabi'u, to kuma za ka ga ba su sha ba, ba da za a yi su sha. Kila kawai abin da ya sa ake alfahari da su mai bi ko sun yi gine-gine ko kuma sun kawo wasu nasarori a zamanin sa, an ci nasara kaza, a watakila an ƙara bunƙasa daular ko makamancin haka. Amma kuma idan aka bi halayensu za ga cewa watakila azzalumai ne, ko kuma irin sun bautar da wasu al'ummomin, ko sun kasance masu mugayen ɗabi'u ne. Amma a musulunci babu irin wannan. A musulunci da yake kasancewar yana ba wa akhlaq, yana ba wa kyawawan ɗabi'u, yana ba morality kenan, yana ba shi muhimmanci sosai. To hakan tasa sai ka iya ganin shugaban da ya yi abubuwa sosai a zamaninsa, amma kuma kasancewar yana da wasu halaye marasa kyau, to kuma sai ka ga ba a ba shi wani muhimmanci, ko kuma idan an ambace shi kuma za ka ga ana kushe shi, ana zargin sa da wannan abu. So duk wannan yana ƙara nuna mutum musulmi yadda tarihin musulunci yake da tsafta, wanda bai gina akan san rai ba da kuma son zuciya da kuma nuna ɓangaranci ba. Hakanan daga cikin alfanun tarihi wanda suna da yawa amma za mu takaita a wannan, shine kusan tarihi za a iya cewa kusan ilimin hadisi kacokan kusan ɓangare ne na tarihi. Mun san cewa hadisi shine kamar matsotsa ta biyu wacce musulmi yake samun addinin sa bayan Alqur'ani mai girma. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine matsotsa ta biyu ta samun hukunce hukunce da kuma addini gaba ɗaya. To idan muka san cewa shi kansa ilimin hadisin kusan kamar yana kai kawo ne akan ilimin tarihi, zaka iya cewa shi ilimin hadisi kamar wani ci gaba ne na ilimin tarihi, kamar wannan ne, kamar irin wani ƙurewa ce a ilimin tarihi wanda dukkanin al'ummomi babu wata al'umma wacce take da wannan ilimin in ba al'ummar musulunci ba. Domin ilimin hadisi gaba ɗaya yana kai kawo ne, ko kuma kace mafi yawansa yana kai kawo ne akan ƙoƙarin tabbatar da ingancin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar wanda ya rawaito wannan maganar, shin da gaske manzo Allah ya faɗa ko bai faɗa ba. Wanda a ƙoƙarin binciken haka ne kuma dole sai an bincike waɗanda suka rawaito maganar, a bibi isnadin, a ga wanda ya rawaito shi, wane wane ya faɗi cewa manzo Allah ya faɗa, shi kuma wane wane ɗin nan a wurin waye je, a wurin wane je, waye wane wane ɗin nan, wane wane ɗin nan an haife shi ne a gari kaza, shekara ta kaza, ya je gari kaza, ya karatu shekara ta kaza a wurin malamai kaza, yana da almajirai kaza, kuma ga abin da malamai suka ce a kansa. To sai a ce to daga nan kuma sai a je na gaba, wanda haka haka a nan zai zama to kuma an samar da tarihin mutanen mazajen isnadin gaba ɗaya, wanda kaga ta nan za a iya tabbatar da ingancin hadisin ko kuma rashin ingancinsa, wanda daga nan kuma aiki yake biyowa daga baya. To duk wannan zai nuna maka muhimmancin tarihi a addinin musulunci da kuma irin rawar da yake takawa. Hakan ta sa ɓangaren tarihi yake ɗaya daga cikin ɓangarorin da makiya Allah masu ƙoƙarin su yi wa musulunci zagon ƙasa Suke ta ƙoƙarin su ga cewa sun lalata shi. Kusan za ka yi cewa a wannan zamanin kafar da makiya Allah da ko masu yakar addinin musulunci suka fi mai da hankali a kanta, akwai abin da ya shafi shi kansa Qur'ani din, kawo shakka ko kuma yi masa wata gurguwar fassara da yadda za a wayi gari abin da yake sananne sallamamme a hannun a zukatan mutane ya zamanto ghairu musallam ne, ma'ana ba a sallama masa ba kenan, saboda tafsirin watakila an ce ai ba haka ake nufi ba, kaza ake nufi, wanda kaga yau da gobe hakan za ta sa wannan nassin ya zamanto ba shi da kima, ba shi da daraja a cikin zukatan al'umma, tunda ƙarshen ma kana imani da shi, to kuma za a kai lokacin da za a ce ai ba haka ake nufi ba, ai ashe kaza ake nufi. Kaga zai zamanto ana wasa da nassi, wanda wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake yakar musulunci a yau kenan, tunda shi Qur'anin ba za a iya karyata shi ba, to me za a yi? To shine a yi wasa da fassarar ayoyinsa. Idan ayoyin da suke magana akan haramcin giya, sai a ce ai ba giya ake nufi ba, wani abu daban ake nufi. Ayoyin da suke magana akan haramcin zina ko suke magana akan haramcin cin riba ko kuma zalunci ko makamancin haka, sai a ce ai ba wannan ake nufi ba, ai wani abu daban ake nufi, wanda musulmai tsawon shekara dubu duk ba su gane shi ba, sai yanzu aka gano. To idan ya zama to an sa mutane shakka game da fassara waɗannan ayoyin wanda al'umma ta ijma'i akai tsawon sama da shekara 1000, to kaga zai zama to nassin ba shi da daraja, ba shi da kima a cikin zakatan mutane, ta yadda cikin sauƙi za a iya aje shi a jingine shi a gefe, wanda hakan shi ya faru ga Turawan Yamma, wanda har ta kai su ga ƙarshe ma aka mayo addinin tawaye gaba ɗaya a kusan a ƙarni na 17 ko 18, 17 na miladiya. Sai kuma ɓangare na biyu kuma shine kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita wannan da yake kusan yawancin hukuncen hukuncen musulunci kusan duk a ciki suka zo a filla filla, domin shi Qur'ani kusan yana kawo hukunce hukunce ne a dunkule, ita kuma sunna kuma tana ƙara bayanin wannan hukuncin, tana kuma ƙara ma wani abin da ma Alƙur'ani ma bai faɗa ba. To rusa sunna din shine wannan kuma zai sa musuluncin kusan a ce kusan kamar ya zama wani fanko, kuma kowa yana da damar ya fassara shi a yadda ya ga dama ba tare da an iya taka mai birki ba ko kuma an iya amma iya dakatar da shi ba. To shi yasa ake yakar sunna ta wannan janibin. Sai kuma abin da ya shafi ɓangaren mace, ana ƙoƙarin a ga cewa an lalata tarbiyyar mata, saboda kasancewar mata su ne ginshiƙin al'umma, su ne rabin al'umma, kuma su ne masu haifar da rabin ɗayan rabin da kuma rainansa, wanda wannan kaɗai zai nuna maka muhimmancin mace da kuma hatsarinta a cikin da kuma irin hatsarin rawar da take takawa a cikin al'umma. Sai kuma ɓangare na ƙarshe wanda suka mai da hankali na ya kasa shine ɓangaren tarihi, inda shi tarihi shine kusan kamar kwakwalwar al'umma. Duk wani mutumi idan ka ɗauke shi a yau, ka ɗauke shi ka goge mai duk abin da ya sani gaba ɗaya, to ka kame da shi ya zama kawai kamar wani mara amfani. In ya zama, zai zama kusan kawai kamar wani kawai dai jiki ne kawai, amma kuma bai san komai ba. To tunda yake bai san komai ba, to kaga zaka iya saka mai abin da kaga dama, zaka iya dora mai abin da kaga dama ba tare da an samu wata tirjiya daga gare shi ba, ko kuma an samu kamar irin ko kuma irin ya fito ya nuna ma bai yadda mutum da dama an goge mai kwakwalwarsa gaba ɗaya. Shi yasa kullum ake ƙoƙarin a ga cewa an lalata wannan tarihin, farawa tun daga kan tarihin sahabbai, shi kan sirar ma manzo Allah kuma tun daga wannan lokacin sai kaga ana ƙoƙarin a ga an lalata sirar, an shigar da wasu ƙarerai, ana nuni ga cewa wanda waɗannan ƙarerai za su ɓata shi manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam da kuma da'awarsa. Haka nan ma kuma a daga nan a gangaro kan sahabbai ma gaba ɗaya, a yi ƙoƙarin a nuna su a matsayin wasu makwaɗaita, wasu waɗanda duniya ce kawai a gabansu, waɗanda saboda neman duniya su babu abin da ba za su yi aikatawa ba. Daga nan kuma gangaro har zuwa kan daulolin musulunci waɗanda suka ba musulunci gudunmawa, sannan kuma suka kuma yaɗa musulunci, kuma suka zamanto kuma aminci da kuma suka kuma zamanto kyakkyawan misali ga shi tsarin musulunci. Duk wannan hanya ce da shi ƙoƙarin yakar tarihi. A bisani kuma tunda an san ɗan adam ba zai rayu ba dole sai da tarihi, idan aka ɓata wannan tarihi sai kuma shiga kuma ɗauko tarihin wasu waɗanda ba su da alaƙa da musulmai, kila ma makiyan musulman ne, wasu su ma galibi 'yan ta'adda ne, mashaya jini ne, masu mugayen ɗabi'u ne, sai a zo ana koyar da musulmai su a matsayin cewa su ne waɗannan, su ne tarihinsu, ko kuma su ne ya kamata su zama ababen alfahari a gare su. Sai kaga an wayi gari musulmi musulmi dan musulmi ya san bai san tarihin Abubakar da Umar ba, bai san tarihin manzon Allah, bai san Uthman ba misali, bai san wasu abubuwa ne na dai tarihi waɗanda suke kusan primary abubuwa ne a cikin tarihi, amma kuma ya san tarihin Turai, ya san tarihin su, ya san irin tarihin irin su Napoleon Bonaparte, ya san irin su Butrus Kaisar Butrus na Rasha, ya san ya san duk irin waɗannan abubuwa, wanda wannan hatsari ne mai girma. Shi yasa wannan kafa take da girma, take da hatsari sosai, kuma shi yasa ake karantar ta, ake ƙoƙarin a ga cewa an sani domin ya zamanto musulmi ya sami aminci, ya samu tsaro a addininsa, ba dan kawai dan jin daɗin zance ba ko kuma jin daɗin labari.
Ibn Khaldun yana da wata magana wanda yake cewa shi tarihi a zahirinsa kamar labarai ne kawai, kaza ya faru, wane ya aikata kaza, wane ya ce kaza, ko kuma shekara ta kaza kaza ya faru. Yace a zahirinsa kawai mutum idan mutum ya ce zai la'akari da zahirinsa kamar labarai ne, amma kuma akwai baɗininsa yana nuna maka yadda duniyar take tafiya ne, sannan kuma da kuma yadda kamar irin ababen izina suke a cikin tarihi, cewa wanda ya kaza to ga abin da zai tarar, ko kuma wani da ya kaza ga abin da ya samu, wani kuma da bai kaza ba kuma ga abin da ya same shi. So wannan shine kusan kaɗan daga cikin amfani na tarihi. Kuma a wurin musulmi babu tarihin da yake da daraja da kima da kuma muhimmanci kamar tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine aka fi saninsa da sira ko kuma ilimin sira. Sira a yaren Larabci kusan tana nufin hanya kenan. Takan zo da ma'anoni da dama: akwai hanya, akwai sunna, ma'ana tafarki kenan, hakanan kuma akwai labaran waɗanda suka gabata da kuma abin da ya shafe su. Waɗannan duk ana kiran wannan, duk kalmar sira tana ɗaukar haka. A kuma yaren malaman shari'a, ko kuma kace masu wanda yaren addini, ilimin sira ilimi ne wanda yake bincike game da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa da kuma abubuwan da suka wakana a zamaninsa, yana mai faruwa tun daga haihuwarsa har zuwa wafatinsa, da kuma duk abin da ya danganci wannan na ababen izina da kuma fa'idoji waɗanda suke cikin wannan. Wannan shine ilimin sira a taƙaice. Akwai masu shigar da tarihin Khulafa Rashidin a cikin ilimin sira, wanda shi ma Khulafa Rashidin kusan za a iya cewa kusan shi ma kamar wani ɓangare ne na sira ɗin, tunda kasancewar su ɗin kusan kamar samfuri ne na yadda shugabanci da kuma mulkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Shine shi yasa manzo Allah ma kira su ma da khilafatun nubuwa, wato khalifanci na annabta. Amma dai arrajihi dai shine dai iya tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shi yafi dacewa ya zamanto sira ta game shi. Ilimin sira yana da sunaye da dama a cikin tarihi, a cikin littafan musulunci. Daga cikin sunayen ilimin sira ana kiran ilimin sira da ilmul maghazi. Ilmul maghazi, al maghazi jam'in ghazwa, ghazwa kuma yaƙe yaƙe kenan. To amma a nan abinda idan aka ce ilmul maghazi, to ba iya yaƙe yaƙen manzon Allah ake nufi ba, ana nufin dukkanin rayuwar manzon Allah gaba ɗaya. Me yasa ake magana ake cewa maghazi ko kuma ghazwa? Me yasa aka yi amfani da kalmar ghazwa? Saboda kusan yaƙe-yaƙe, ga wanda yake bibiyar tarihi ya san cewa kusan kowace al'umma tarihin ta kusan baya samuwa ne galibi sai da yaƙe-yaƙe. Da yaƙe-yaƙe take iya tabbatar da kanta, take iya samar da kanta, sannan kuma take kuma iya kuma bunƙasa kanta, amma ya zama to ana ma jin ɗuriyarta. Shi yasa a yau babu wata al'umma ƙwaya ɗaya wacce zaka ɗauka wacce zaka ce ta samu ɗaukaka ko kuma ta samu ko kuma ana jin aminta a tarihi face ba tare da yaƙe-yaƙe ba. Da haka kusan su yaƙe-yaƙen su ne kusan kamar irin, zaka iya cewa kamar irin su ne kusan suke dunkule tarihin dukkanin al'ummomi. Shi wannan ilmin magazi din shine kusan sunan sira na farko. Shi yasa ko a cikin littafin hadisi, ka buɗe irin littafin hadisi irin ko su Sahih Bukhari ko su Sahih Muslim, zaka ga Kitabul Maghazi. Kitabul Maghazi ana nufin abin da ya shafi yaƙe-yaƙen manzo Allah da kuma abin da ya danganci shi ita kanta sira. Wannan shine suna na farko. Kuma akwai littafan musulunci da aka wallafa da ire-iren wanda irin wannan suna, kamar littafin Asiratu wal Maghazi, littafi na Ibnu Ishaq, Muhammad ibn Ishaq. Haka nan kuma akwai littafin Al-Maghazi na Muhammad Ibn Umar al-Waqidi. Haka nan kuma akwai Al-Maghazi na Abdul Malik ibn Habib As-Sulami Al-Andalusi. Waɗannan duk suna ɗaya, wannan suna ne daga cikin sunayen shi wannan ilimi na sira. Haka nan kuma akwai suna na biyu wanda shine fi shahara a cikin bakin mutane, shine ilimin sira, shi kansa sunan sira. Akwai littafan musulunci waɗanda suka rubuta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magabata, kuma sannan da sunan sira, kamar littafin As-Siratul Nabawiyya na Ibn Hisham da kuma Siratul Rasul na Ibn Kathir da makamantansu. Na haka waɗannan wasu ne daga cikin sunayen ilimin sira. Haka idan kana karance karance musamman a littafan magabata, ka ji an kira ilmin magazi ko an ce al-magazi ko kuma magazi fulan, to abin da ake nufi da shi shine ilimin sira. Wanda ya kafa ilimin sira, ko kuma a ce yadda aka samar da ilimin sira. Ilimin sira kusan da muka bibi tarihin samuwar ilimin sira, za mu iya cewa ilimin sira ya kasu zuwa ga zango biyu ne. Akwai zango na farko, shine zangon riwaya, ma'ana zangon da a lokacin da baki ake ba da ilimin. A da ilimin sira kusan haɗe yake da ilimin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shi yasa kamar abin da na faɗa a baya, littafan hadisi zaka ga akwai Kitabul Magazi ko Babul Magazi, duk akwai a ciki. To daga baya tafiya ta yi tafiya, Ilimin yana ƙara faɗaɗa, mutane suna ƙara buƙata, wannan kuma sai zamanto kuma daga baya ya rabu da ilimin hadisi, ya zamanto ilimi ne mai cin gashin kansa, kamar dai sauran ilimukan musulunci. Sauran ilimukan musulunci, zaka ga ilimukan musulunci galibi idan kana bin tarihinsa, zaka ga mafi aksarin su haɗe da suna haɗe ne da wani ilimin. Buƙata da kuma tafiyar lokaci yau da gobe, hakan ta sa daga baya ilimin ya ƙara faɗaɗa, ya zamanto akwai buƙatar ya zamanto yana cin gashin kansa, inda aka fara ware shi da rubuce-rubuce. To shi ma ilimin sira shi ma irin haka ne. A da asalinsa haɗe yake da ilimin hadisi, kuma da asalinsa, kamar yadda muka faɗa, ilimi ne wanda yake dogaro da ruwaya, kamar dai sauran dai ilimukan musulunci. Ilimukan musulunci dukkaninsu idan ka ɗauka da za ka ga ba wani rubuce-rubuce sosai a kansu. Me yasa? Saboda ɗabi'ar al'ummar Laraba ta wancan lokacin al'umma ce wacce tafi mai da hankali game da hadda, tafi bawa hadda da riƙe abu sama da rubutawa, wanda kusan wannan kusan yana ɗaya ma daga cikin dalilan da ya sa Allah subhanahu wataala ya turo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Laraba, wanda wataƙila idan muka zo magana a wannan gabar za mu ƙara fito da wannan abin sosai. Kasancewar ta al'umma ce ta hadda, to kaga wannan zai zamanto ɓacewar tarihi a wurin ta zai wahala, saboda idan ya zamanto ta fi dogara ne da littafai, rubutu kawai rubuta take tana taskancewa, to kaga wannan zai zamanto za a iya samun wani yanayin da za a ce ko littafin ko sun ɓata ko sun tozarta, wanda kaga idan aka samu haka, to kuma kusan wannan ilimin ya ɓace kenan. Hakan yana ɗaya ma daga cikin dalilan ma da yasa sauran addinai suka lalace, addinin Yahudanci da kuma addinin Kiristanci. Waɗannan addinan kusan addinai ne wanda su daman kai tsaye ma a Taura da Injila duk a rubuce suka zo gaba ɗaya. To sakamakon rigingimu da kuma tashin tashina da ya zamanto sun ɓace, to da aka tashi zuwa za a rubuta su, to wannan sai zamanto kuma tun ana an fara samun kurakurai da kuma ƙare-ƙare da kuma rage-rage. To shi yasa shi haddar take da mahimmanci sosai, sannan kuma ta kuma iya kiyaye musulunci. Shi yasa shi kansa Alqur'ani malamai suna cewa kitabun ne sauti, littafi na sauti. Ma'ana shi littafi ne a karan farko a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ake bashi Alqur'ani shine Jibril ne zai sauka zai mai wahayin wannan Alqur'ani, ko da ya ga mai baki da baki ko kuma ya sa mai a zuciyarsa. Sabanin sa At-Taura da Injila, yawanci su wannan duk littafai suke zuwa a rubuce ake zuwa ake ba wa annabawa din, kamar Annabi Musa a rubuce aka bashi At-Taura ɗinsa. Haka nan shi ma kuma annabi Isa. To shi kuma Alqur'ani kuma a baki ne, baki da baki ne, sauti ne, wanda hakan ta sa ko daga baya a lokacin, duk da cewa a lokacin ana rubuta shi amma dai daban-daban, daga baya zamanto kuma bayan an haɗa shi ɗin, amma kuma duk da haka wanda yake so ya koyi Alqur'ani dole sai ya samu malami wanda zai koyar da shi. Idan ya ce zai koyi da kanka, to kuma zai ma ta kurakurai. To duk wannan shi ke nuna maka me yasa wannan ya taka rawa sosai wajen tsare shi kansa musulunci da kuma tsare ilmukan musulunci. Ita al'ummar Laraba al'umma ce ta hadda, kuma a da tun a karan farko haka yake, duk da cewa ana rubutun amma kuma ba shi da yawa. Shi yasa manzon Allah yake cewa nahnu ummatun ummiyya, mu al'umma ce wacce muke ummiya, ma'ana ba ma karatu ba ma rubutu. Abin da yake nufi a nan shine addinin mu kusan addini ne wanda asalinsa na sauti ne, daga baya daidai sai dai daga baya aka zo ana rubutawa. Abu Sa'id al-Khudri yana faɗa game da wani daga wani wanda ya nemi ya rubuta mai hadisi, yake cewa la naktubukum wala naj'aluha masahifa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuhaddithuna fa nahfaz, fahfazu anna kama hafizna an nabiyikum. Yake ci wani ne ya nemi ya Abu Sa'id al-Khudri, wani ne ya nemi Abu Sa'id al-Khudri ya rubuta mai watakila wasu hadisi ne wanda yake ji daga wurin shi. Sai yake cewa ba za mu rubuta muku ba, yake cewa ba za mu mai da su kamar mushafi ba, kamar Alqur'ani, tunda shine ake rubuta ko kuma a lokacin an rubuta shi kuma shi ake bi ana karantawa. Sai yake cewa manzon Allah ya kasance yana ba mu hadisi, yana ba mu hadisi muna haddacewa, na haka kuma ku haddace daga gare mu kamar yadda muka haddace daga annabinku. Alhakim ne ya fitar da shi. A wata riwaya yake cewa tahaddathu fa innal haditha yuhayyiju alhadith, aturiduna an tattakhiduhu qur'anan, isma'u kama sami'na. Yake cewa ku yi magana, domin magana ita ce take motsa magana, wata magana ce za ta kawo ayi, wata magana ce za ta sa a shiga wata magana. Yake cewa kuna so ku mai da shi kamar Qur'ani ne kawai a zauna kawai a dinga karanta kamar ana tilawa. Yace ku ji kamar yadda muka ji. Da irin wannan zai nuna maka yadda a lokacin an fi mai da hankali akan riwaya. Kasancewar an mai da abin a lokacin riwaya ne, to abin ya zamanto magabata sun ba sira muhimmanci sosai, kuma sun kasance suna koyar da 'ya'yansu, suna kuma karantar da sirar, amma kuma a baki kamar yadda muka faɗa. Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib Zainul Abidin yana faɗi cewa Yana ba da labarin cewa su ɗin sun kasance suna koyar sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kama ya ta'allamuna surata min alquran, kamar yadda suke koyar sura daga alqur'ani. Ma'ana yadda ake koya musu alqur'ani, ake koya musu Fatiha, ake koya musu surorin alqur'ani, to haka nan ake koya musu sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai nuna maka cewa da can tuntuna akwai ilimin, kawai dai wataƙila dai ba a rubuce ke ba, amma tun a wancan lokacin akwai. Al-Khatib al-Baghdadi ne ya fitar da magana. Haka nan shi ma Isma'il ibn Muhammad ibn Sa'id ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, shi Isma'il kusan jika ne ga Sa'ad ibn Abi Waqqas, yana ba da labarin cewa su ma ɗin an kasance ana koyar da su sira kamar yadda ake koyar da su Alqur'ani. Sufyan ibn Uyayna yana da wata magana wanda yake nuni ga cewa a zamanin kafin ma a fara rubutun, shi kansa ilimin siran ma ya fantsama, ya kuma yaɗu a cikin wata al'umma, ta yadda idan ka je akwai wasu garuruwa waɗanda su ne suka fi shahara da sanin ilimin sira. Ya zama to kenan babba da yaro, ƙananu da manya, kusan kowa ilimin ba wani ɓoyen ilimi ba ne a gare su ba. Yana cewa man arada siyar fa alaihi bi ahli sham. Yana cewa wanda yake neman sira, yake neman sanin ilimin sira, to ya nemi yan Sham, yan yankin Sham. Yankin Sham a yau ya haɗa yankuna, ya haɗa ƙasashe kusan wajen huɗu: Syria da Lebanon da Palestine da kuma Jordan da kuma wani sashi na Iraki da wani sashi na Masar da wani sashi kuma na Turkiya. Kusan duk yankin Sham da ya haɗa wannan yankin. So yake cewa wanda yake neman sanin ilimin sira to ya nemi yan Sham. So da me yasa? Saboda su yan Sham a tarihance, ga wanda ya san tarihin, kuma wanda yana amfani ma da yana ma da amfani, yana ɗaya daga cikin amfani shi kansa sanin ilimin tarihin, zaka gane me yasa aka faɗi wasu maganganu, menene wajahin faɗin wata magana. Su 'yan Sham, ga wanda yake bibiyar tarihi ya san cewa su ne kusan su sun shahara ne da jihadi da kuma yaƙe-yaƙe. Zaka ga a dole musulunci su ne kusan duk wani jihadi, idan za a fita jihadi ko yaƙi, to kuma su ne akan gaba. To kuma tunda kuma su ne akan gaba kuma sun fi bashi muhimmanci, to lalle kuwa za su fi kowa buƙatar su ma san yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da yaƙe-yaƙensa, yadda ya gudanar da da'awarsa da kuma makamancin haka. To shi yasa suka fi kowa zarra a wannan ilimin. Daga cikin waɗanda suka shahara da ilimin sira da rawaito da ba da da sanin ilimin sira a cikin sahabbai akwai Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ya kasance ma yana ma da majalisi ma na musamman, rana ta musamman da ya ware, wacce ita wannan ranar babu abin da ake in da karantar da sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi akwai irin su Abdullah Ibn Umar, sahabi shahararre, akwai Abdullah ibn Amr ibn al-As, akwai su Anas ibn Malik, akwai Jabir ibn Abdullah, akwai Aisha radiyallahu anha, akwai Abu Huraira radiyallahu anhum ajma'in. Gaba ɗaya waɗannan a cikin sahabbai sun yi fice da sanin ilimin sira. Me yasa waɗannan ne suka yi fice? Saboda su waɗannan su ne kusan duk sai ƙarshe-ƙarshen, sai daga baya musu bayan kusan suna ɗaya daga sai lokacin da sai ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai suka rasu. Idan muka duba kusan za mu ga kusan cewa dukkanin su umman da Abdullahi ibn Amr ibn al-As, dukkanin su suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa rawaito hadisai. Su ne waɗanda hadisan su suka haura 1000. Waɗannan suna ɗaya daga cikin suna a lokacin waɗannan su ne kuma manya, su ne sahabban da suka rage. To shi yasa ya zamanto su ne aka fi rawaito sira daga gare su. In kana karanta littafan sira zaka dinga yawan cin karo da sunan sahabban nan wajen riwayar sira. Me yasa? Saboda su ne suka yi tsawon rai, kuma su ne kuma suka kuma riski lokacin da mutane suka buƙata, ba wai dan sauran ba su rawaito ba. Dan galibi masu sukar hadisi da masu sukar ita kanta hadisi, wannan mun faɗi cewa hadisi kusan haɗe yake da sirar, yawanci sukan kawo shubha akan wannan, sai su ce me yasa ba a rawaito hadisan wasu ba, kamar irin a ce me yasa ba a rawaito hadisan Abubakar ba ko Umar watakila ko kuma Aliyu, ba Aliyu ba afwan, ai hadda Aliyu ma, ko kuma irin su Fatima, wanda hakan ba shi da alaka da falala ko rashin falala kamar yadda su suke ɗauka. Rawaito hadisi ko kuma rawaito riwaya daga wurin wani ba nufin cewa ya fi falala sama da wanda bai yi riwaya ba. Kamar yadda Ahlus sunna ba sa ganin cewa dan Abu Hurairah ya fi Abubakar yawan hadisai shikenan ya fi shi falala, wannan ba shi da alaka da falala ko wannan. So wannan shine. A cikin tabi'ai ma waɗanda su ne almajiran sahabbai, su ma sun yi fice a cikin wannan ilimi na sira. A cikinsu an samu irin su Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair tabi'i ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai, kuma babansa sahabi ne. Haka nan wansa Abdullah ibn Zubair shi ma sahabi ne. Mahaifiyarsa Asma bint Abi Bakar ita ma sahabiya ce. Yar uwar mahaifiyarsa Aisha bint Abi Bakar ita ma sahabiya ce, amma shi tabi'i ne, bai riski manzon Allah ba. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka nakalto ilimin Aisha. Ana faɗin cewa ilimin Aisha kusan kamar yawancin hadisan Aisha da ilimin ta yawanci mutum uku ne suka yi zarra, ma'ana su ne kusan suka rawaito kaso mai tsoka a ciki.
To shi Urwa yana cikin su. Akwai Urwa, akwai wani bararren bawanta Masruq ibn al-Ajda, akwai Amra bintu Abdurrahman wacce ta riƙe ta. Bayan Urwa akwai Abu Ishaq as-Sabi'i, akwai Aban ibn Uthman, akwai Aban ibn Uthman ibn Affan, akwai Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Waɗannan da suna ɗaya daga cikin tabi'ai waɗanda suka zamanto sun yi fice da sanin ilimin sira a zamanin da ake riwayar sira. Sai zango na biyu na ilimin sira shine zangon da aka dawo ana rubuta wannan ilimin. Lokacin da ya faɗaɗa, ya zamanto akwai buƙatar sai an rubuta shi, sakamakon kullum musulunci yana ƙara faɗaɗa, kuma sannan kuma shi kansa ilimin yana ƙara faɗaɗa. Kaga ba kamar da ba, wanda watakila a da abin da ake buƙatar a sani ba shi da yawa, to amma yanzu abubuwan da ake buƙatar a sani suna da yawa. To a wannan zangon, wanda ya fara rubuta ilimin sira a rubuce, wanda ya fara rubuta littafi wanda ya ƙunshi ilimin sira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rubuce, shine Musa ibn Uqba. Musa ibn Uqba ya rasu ne shekara ta 141, a wani littafi da ya mai suna Kitabul Maghazi. Kitabul Maghazi shine kusan wanda ya fara rubuta sira a rubuce. Imam Malik rahimahullah ya kasance yana yawan yabansa, yana faɗin cewa: "Alaikum bi Maghazi ibn Uqba, fa hiya asahhul maghazi." Yake cewa ku riƙi sirar Magazi na Ibn Uqba, yake cewa domin ita ce mafi ingancin sira da ake da ita. Haka nan kuma akwai wanda biyo shi a baya, akwai Suleiman ibn Tarkhan, yana da littafi mai suna Kitabul Maghazi. Shi wannan Suleiman ibn Tarkhan din ya rasu ne shekara ta 143, kusan duk zamani ɗaya suka yi da wancan. Bayan shi kuma sai littafin Kitabul Maghazi was Siyar wat Tarikh na wane ne? Na Muhammad ibn Ishaq, wanda shine kusan ya zamanto ya fi shahara, duk ma ya ma danna sauran. Ya rasu shekara ta 151. Ash-Shafi'i yana ban Muhammad ibn Ishaq yana cewa: "Man arada an yatabahhara fil maghazi fa huwa iyalun ala Muhammad ibn Ishaq." Wanda yake so ya ga ya tumbatsa, ya san ilimin sira sosai, to shi din kamar irin ba shi da wadatuwa da Muhammad ibn Ishaq, saboda kusan yadda zai to kuma shi din kamar ɗan ƙarami ne a gaban Muhammad ibn Ishaq. Daga baya shine Ibn Hisham ya zo, wanda ɗalibinsa ne. Ibn Hisham ya zo ya ɗauki sirar tasa, ya taƙaice ta, ya kuma yi mata aiki, wanda a yau an fi sanin sirar Ibn Hisham akan sirar Ibn Ishaq. Wannan shine kusan game da wannan zango na biyu, wanda daga nan kuma aka shiga kuma rubuce-rubucen ilimin sira, ya zamanto akwai littafai da dama, kuma ilimin ma ya ma dinga ƙara samun ci gaba. Ya zamanto sai kaga wani ya ɗauki wani janibi na manzon Allah kadai ya rubutu a kansa, wani ya ɗauki ɓangaren siyasa, tarihin sirar manzon Allah sallallahu amma ko ta fuskar siyasa, wani ya kalli ɓangaren da'awa, wani ya kalli ɓangaren soja, irin kamar irin dabarun manzon Allah sallallahu alaihi na yaƙi da makamancin haka, wani ya kalli kuma abin da ya shafi halayensa da kuma ɗabi'unsa da kuma ayyukansa. Duk dai wannan ya ƙara nuna mana yadda ilimin sira ya ci gaba ya kuma bunƙasa. Sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da khasa'is, wato abubuwa waɗanda take banta da su, waɗanda sauran tarihan annabawa ba za ka gansu ba a wannan. Na farko shine khasa'is din, daga cikin khasa'is din sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ita sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi ingancin tarihin wani annabi wanda yake hannun mutane. Dukkanin annabawa da aka yi a baya, annabi tun daga kan annabi Adam har zuwa yanzu, to kuma kusan babu wani annabi wanda zaka ce tarihinsa yana da inganci ya kai ingancin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma nasu ma zaka ga ma cike yake da ƙaryarai, har ma ya zamanto ma amma ka samu gane ma ina gaskiya take, ina ƙaryar take. In wanda daga baya zuwan Alqur'ani da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne masu kama haskaka mana game da su tarihin nasu. Amma idan aka cire Alqur'ani, aka cire sauran kamar hadisi, to wannan kuma zai wahala ka iya samun tarihi ingantacce daga nasu waɗannan annabawa din. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne samu wannan gatan, kasancewar sirarsa ita kadai ce take ingantacciya, ko kuma kace ita ce tafi inganci akan tarihin annaba. Yanzu idan aka ce wani ya ba da tarihin Annabi Isa tun daga haihuwarsa har zuwa lokacin da Allah ya ɗauke shi, zai wahala ka iya ba da wannan tarihin cikakke, ka ce shekara ta kaza, shekarar farko ga abin da ya faru da shi, shekara ta biyu ga abin da ya faru da shi. Haka nan Annabi Musa ma, a ce tun daga haihuwarsa har zuwa sanda ya koma ga Allah, shi ma din a ce ka ba da tarihinsa bit tafsil, ka ce shekara ta ɗaya ga abin da ya faru, shekara ta biyu ga abin da ya faru har zuwa fatinsa, wannan ba zai yi ba wannan a dai yanzu kan, saboda tarihin nasa ya ɓace. Hasali ma ba tashi ma rubuta tarihin nasa ba sai bayan shekaru aru aru, kaga bayan gushewar waɗanda suke zamani da shi kenan.
To kuma inda waɗanda suka yi zamani da shi sun gushe, aka zo aka rubuta, kaga kenan akwai abin da malaman hadisi suke kira da al-inqita, wanda wannan illa ce mai girma wacce wannan za ta take sa ba a karɓar maganar mutum, kasancewar ba shi da tushe zuwa ga wanda ya zamani da wanda ake ƙoƙarin a ba da tarihin nasa. Khasisa ta biyu, abin da sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take banta da shi shine al-wuduh, wato a fili take, a bayyane take, babu wata fatara, ba wani ɓangare na tarihin manzo Allah wanda za ce ba san me ya faru ba. A shine hakan ta sa ɗaya daga cikin mustashriqin, masu ciranin addini, ɗaya daga cikin su yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda aka haife shi a ƙarƙashin hasken rana. Ma'ana yana nufin cewa rayuwarsa kusan a fili take tar, ba wanda zai ce bai san me ya faru ba daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, ba a san me ya faru ba. Sabanin sauran jagororin wasu addinai, zaka ga galibi sai dai kawai a ce kawai wasu ma ba ma san sanda aka haife su ba, wasu kuma kawai sai dai a kawo tarihin nasu daga tsakiyar rayuwarsu, me ya faru nan ba a sani ba. Ko kuma wataƙila a cikin rayuwar tasu ma kuma sai kaga kawai dan wani sashi haka kawai ake kawo dai dan dai kama irin da a dai tsitsinke. Amma tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abin da yake a ɓoye. Kusan tun daga haihuwarsa an san shekarar da aka haife shi, an san waɗanda wasu kamar karɓa haihuwarsa, da an san suwaye nasabarsa, zuriya, nasabarsa, iyayensa, an san suwaye su, an san garin da ya taso, an san rayuwar da ya yi tun lokacin da yake yarinta, yana shekara kaza, yana shekara kaza kaza ya faru da shi, wace ce ta shayar da shi, duk ƙananan abubuwan da duk an sani. Har ta kai ma da ta kawo ma amma san irin ƙananan abubuwansa, irin ya yake cin abinci, ya yake misali tafiya, ya yake wannan, wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne ya samu wannan gatan daga cikin a tarihin fitattu da aka yi a duniya, sawan annaba ne ko kuma waɗanda suka kafa wani abu ne ɓangaren siyasa ko kuma ɓangaren abin da ya shafi wani addini mai girma. So duk waɗannan su ne a taƙaice wasu khasa'is daga cikin khasa'is ɗin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai fawaid, amfani wanda muke sa rai cewa wanda ya karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wanda ya san sirar manzo Allah zai iya samu a cikin sirarsa. Na farko shine zai samu kyakkyawan fahimta ga musulunci, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne domin ya kasance kamar abun kwatance, abun ya kasance kamar irin wani samfur na shi kansa musuluncin a aikace. Tunda inda ce babu buƙatar wani samfur, wani namuzaj, wani misali a aikace a ƙasa, to kaga da babu buƙatar aiko annabi, sai dai kawai Allah ya saukar da alƙur'ani, kaga shikenan, kowa kawai ya ɗauka ya karanta ya fahimta. Amma kasancewar ana buƙatar a samu wani namuzaj, a samu wani samfur a ƙasa, a samu wani misali, wani abin kwatance wanda zai nuna maka cewa abin da yake kira ɗin nan gare shi za a iya aiwatar da shi, ba abu ne ba wanda kawai a takarda yake ba, za a iya aikata shi saboda wanda ya kawo shi din ya aiwatar, sahabbansa su ma sun aiwatar. To dan haka kaga sanin ilimin sira zai baka wannan damar kai musulunci kyakkyawar fahimta, ba za ka mai gurguwar fahimta ba, ba za ka mai fahimtar da ba haka take ba. Haka nan kuma sanin ilimin sira, amfaninsa, daga cikin amfaninsa shine yana ƙara musulmi wanda yake kan sirar tasa, yana ƙara mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama shi da kuma girmama haƙƙinsa da kuma kare shi. Yayin da ya karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga kyawawan halayensa, ya ga yadda yake da tausayi, ya ga yadda yake da mu'amala da mutane, ya ga yadda yake da adalci, ya ga irin wahalar da ya sha da kuma fafutukar da ya sha ba don komai ba sai dan addinin nan na musulunci ya samu ya iso gare shi a yau. To kaga wannan zai ƙara cika da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ƙara girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma zai sa kuma ya kuma zai kuma sannan kuma zai kuma ƙara kuma ƙarfafa imaninsa, tunda shi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin rukunan shiga musulunci. Dole wanda zai shiga musulunci kaga dole sai ya haɗa da shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Shi kuma shahadatu anna Muhammadar Rasulullah ɗin nan, a hanyoyin da ake tabbatar da, hanyoyin da suke nuni cewa kan cewa mutum ya yarda cewa Muhammadu Rasulullah din ne, to shine akwai son shi, akwai kuma girmama shi, akwai kuma bashi matsayi da kuma bin tafarkinsa da kuma koyi da shi. Haka nan kuma daga kuma cikin amfanin sira shine mutum zai gane hanyoyin da zai san hanyoyin da zai bi domin ya samu rabauta, ya samu tsira a duniya da lahira, wanda duk a nan sira mutum zai ga hanyoyin da mutum zai bi, wanda wani hanyoyin da za ta sa ya samu rabauta ya kuma samu tsira a cikin duniya. Haka nan daga kuma cikin amfanin sira, sanin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sanin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa mutum ya gane yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kamar rahmar Allah ga talikai gaba ɗaya, rahmatan lil alamin. Mutum ba zai sanya manzo Allah ya kasance rahmatan lil alamin ba sai ya karanta sirarsa, ya sanya tarihin duniya take kafin zuwan manzo Allah, ta yadda za ta sa ya auna ya ga cewa yanzu inda a ce duniya babu manzo Allah, ya duniya za ta kasance? To wannan sakamakon da zai fitar da shi Da zai fitar nan da za ta sa ya ƙara gane cewa to lalle manzo Allah din, kamar yadda Allah ya faɗa cewa rahmatan ne lil alamin. Da karanta sira ita ce za ta sa mutum ya ƙara gane ma'anar abin da Allah yake nufi da cewa shi manzo Allah din wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan kuma daga kuma cikin amfanin sira shine mutum zai ƙara son sahabbai, domin a ciki ne zai ga yadda sahabbai suka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsantsan soyayya, inda zai ga misali, wani misalin ma manna ma ana karanta shi sai ma ka ɗauka kamar tatsuniya ce. Zai ga irin yadda irin suka ƙure sosai wajen sadaukarwa da kuma wajen kuma sannan suka yi fice wajen nuna mai soyayya da ƙauna, sannan kuma suka kuma ba shi kariya da duk abin da suke da shi na dukiyarsu da kuma jikinsu da ma jininsu da kuma duk abin da suka mallaka, wanda duk za mu ta cin karo da wannan. Zai ga kololuwar imani a tare da su, sannan kuma zai ga kololuwar miƙa wuya da kuma kololuwar soyayya da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka karanta sira zai ƙara mai karatunta san sahabban manzon Allah da kuma sanin kimarsu da kuma darajarsu da kuma sanin irin da kuma iya gane ƙoƙarin da suke wajen isowar musulunci a gare shi, domin inda babu su to kuma da yanzu musulunci ma bai ma iso gare shi ba. Su kansu sahabbai, kamar yadda ɗaya daga cikin malamai yake faɗa cewa ko da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata mu'jiza sai sahabbansa kawai, to wannan ya wadatar. Mutum yana kanta tarihi zai ga wannan, kamar yadda shi kansa ina ga ɗaya daga cikin kafiran Makka, na manta sunan shi, yake ba da labarin cewa a ba wannan Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi lokacin sulhul Hudaybiya yana ba da labarin cewa bayan ya je ya ga yadda sahabbai suke girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kansa ya dawo yake ga Qurayshawa, yake cewa na je wurin Kisra, na je wurin Kaisar, na je wurin sarakuna da yawa a duniya, amma kuma a cikin su kuma ban ga wanda yake girmama shugabansa ba kamar yadda sahabban Muhammad suke girmama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da asira mutum zai ƙara gane wannan. Sannan kuma amfani na sira, daga cikin amfanin sira shine ta hanyar sira mutum zai san hanyoyin da ake da'awa, hanyoyin da ake bi a gyara, hanyoyin da ake kafa dauloli, haka nan kuma da kuma hanyoyin da ake wajen gina mutane da kuma gina al'umma. Duk asira mutum zai ga hanyar da ta dace ya bi yayin da ya tashi yin da'awa, wace hanya ya kamata ya bi, domin a nan ne zai ga manzon Allah yadda ya yi da'awarsa. Haka nan kuma hanyoyin da ake gyara, a nan ne zai ga yadda manzon Allah ya yi gyaransa, yake gyara. Haka nan kuma a nan ne kuma zai ga kuma yadda ake kafa dauloli, ya idan za kafa daula wace hanya ake bi, daula ta musulunci wacce za ta kawo gyara, za ta kuma ɗaukaka musulunci. A nan ne zai ga yadda manzon Allah hanyoyin da ya bi wajen samar da daularsa a nan garin Madina. Haka nan kuma zai ga yadda ake tarbiyyantar da mutane ɗaiɗaiku da kuma tarbiyyantar da al'ummomi. Duk a cikin karatun sira, wanda duk za mu zo za mu gansu ɗayan bayan ɗaya idan muka shiga cikin wannan karatu. Waɗannan su ne kusan kaɗan daga cikin alfanu da kuma fa'idoji wanda ake sa ran cewa wanda ya karanta sira zai fita da su. Kamar yadda na faɗa, shi ilimin sira ana karanta shi ne domin ya zamanto ya yi tasiri a rayuwar mutum. Mutum ba kawai ya karanta ba ne ba dan kawai yana jin daɗin, dan kawai ya ji daɗin labari, dan kawai yana son jin labari ba ko makamancin haka, ko kuma kamar yadda ake kallon fim a yau, kawai ana kalla ne cikin shauki, daga nan daga ya gama ko shi sai a tashi a watsi, ba wani abin da za a gani a jikin mutum. To ita ilimin sira so ake idan mutum ya karanta ya sani, to kuma so ake kuma yayi ƙoƙari kuma ya ga cewa ya aiwatar da wannan abin da ya gani din a rayuwarsa ta yau da gobe. Wanda insha Allah a cikin karatun namu za mu iya ƙoƙari mu ga cewa muna ƙoƙarin mu har hada mu yi linkin din, mu rataye ilimin sirar da kuma rayuwar mu ta yau da gobe, ta yadda idan muna karanta din ba zai zama wani abu daban muke karanta ba. Ta muna so masu sauraro ya zamanto idan muna yi din su dinga halatto abin, su dinga gani cewa kamar a gaban su ake, kamar a zamanin na ake. Insha Allah za mu iya wannan ƙoƙarin. So wannan shine dai a dai taƙaice shimfiɗa da muke so mu yi akan da muka yi akan ilimin sira din kafin mu shiga cikin littafin. Sai ma akwai lokaci. To ina ga za mu dakata a nan insha Allah. Idan muka shigo zama na gaba sai mu shiga littafin kai tsaye, inda za mu magana akan zamanin jahiliya da kuma halin da duniya take ciki. Duk a cikin littafin akwai kafin zuwan musulunci da abin da ya danganci wannan. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.